Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Saƙona da zan isar a yau saƙo ne wanda ya kasance na bushewar farji da mata muke fama da shi a wannan zamani. Na san mata da yawa suna fama da wannan abun da muke faɗa na vaginal dryness. Sai dai sukan ta'allaka shi da kan cewa suna da infection. Lallai infection yana kawo shi, sannan kuma wasu damuwoyi suna kawo shi na rashin kwanciyar hankali, haka cima mai kyau yana kawo shi. Bushewar farji wata alama ce mai raɗaɗi da yake shafar dukkan rayuwar mata a wannan zamani namu, musamman Hausa Fulani da ba mu san ina ne gabanmu ba. Tunaninmu ya ta'allaka kan yaya za mu yi mu saka mazajenmu su nishaɗantar da mu. Ba mu tattalin lafiyarmu, ba mu tattalin kanmu, ba mu kishin kanmu. In na ce ba ma tattalin kanmu, ba ma kishin kanmu, bi ma'ana in har kin san ciwon kanki, za ki na bibiyar lafiyarki a koyaushe. Za ki na ganin ƙarancin wa'innan abubuwan da yake jikinki. To menene zai kawo har in magance wannan abubuwan? Shi bushewar farjin nan da muka yi magana ko ƙandas na ƴa mace, na gaban ƴa mace, yana haifar da ciwo yayin zama, motsi ko uba lokacin saduwan aure. A al'adance dole ne gaban mace ya zama da lema a koda yaushe wadda take taimaka masa wajen motsa da sauran gudanar da aikinsa. Na san in na ce gudanar da aikinsa, wata za ta ce wai wani irin aikinsa? Shi farjin an ajiye miki shi cewa kawai ki yi fitsari ne ko ki kwanta ki yi jima'i. A yau duk abin da ya samu farjinki, wallahi kina jinsa ba kya samun kwanciyar hankali. Yana taɓa ki, yana gigita ki, don saurin sadarwa yake yi ga cikin ƙwaƙwalwar mace. To, kin ga dole ne ki kasance kina tattala shi, kina duba shi, ki san ina ne. Ruwan gaban mace da yake fita normal ne, baya wari kuma baya ƙarni kuma baya da nan kaman ƙwanduwar ƙwai. Haka zalika baya ƙamshi kaman turare. Dan wasu in suka zauna suka shararo maka, zaka ji suna cewa ruwan gabansu yana fita mai ƙamshi. Babu ƙamshi. In kika yi dubi cewa wannan waje yana cikin wani abu ne da kike adana shi, yana cikin ɗan kamfai, yana cikin ɗan tofi, yana cikin zani, wala Allah kuma kin kawo abayarki ko kuma hijabinki kin ɗora masa. To kin ga duk abin da baya samun iska da akwai matsala. Kamar baki ne, in ka ɗauke shi lokacin azumi, kana yawan magana, kana cin abinci, to in babu wa'annan abubuwan ya yake? Na san wata za ta ce min wannan ta fiye ƙarya. Yaya baki yake? Ai baki yana buɗe. Ya yake? Ko mun tsaftace shi sai ka ji wannan bashi-bashin. To haka shi ma farji yake. Bushewan farji na faruwa a kowace gaɓa ta shekarun mace, amma mafi matan da suka fi samun wa'annan abubuwa na bushewa su ne wa'anda suka kawo lokacinsu na yankewar al'ada, wanda a al'adance suka fi fuskantar wannan. Sinadarin estrogen sun fara ƙaranci a jikinsu, wato daɗi, sha'awa.
Ni'ima da annishuwa ya fara ɗan raguwa a jikin 'ya mace. Wayannan shekaru su ne suka fara nake gani daga 40 zuwa sama. Lokacin menopause kenan ya fara shiga. Akwai hanyoyi da dama da ake bi a gargajiyance da fannin nasara ko likitance don magance wa'annan matsaloli na bushewar gaba, wato dryness, vaginal dryness ɗin. To, wasu abubuwa ne kuma ke ɗauke da kawo bushewar farji lokacin saduwa? Da akwai lokacin saduwa da abubuwa suke kawo su a likitance. Abubuwan kuma suna da dama a likitance wanda kan iya ba da gudumawa sosai wajen gudanar da ɗaukewar lema a gaban mace lokacin saduwa. Ga kaɗan daga cikinsu. Shigar ƙwayoyin cututtukan farji kamar UTI, UTD, PID da sauransu, wanda a gargajiyance muke ba su suna da sanyin mara. Sannan al'aura ko duk wani maganin tazarar haihuwa. Wannan shine abin da yake kasuwa ko yake tashe a fanninmu na Hausa Fulani. Mazanmu na yanzu suna son mu mata, amma kuma ba sa son ɗaukan ɗawainiyarmu, sannan kuma ba sa son tara musu ‘ya'ya, hayaniya da damuwa ta musu yawa. Muna zuwa muna kashe kanmu. Ban ce kar ki yi ba, amma in har aka ce mace za ta yi abu, namiji zai yi. Suna da nasu hanyar family planning ɗin. Kin taɓa zuwa an gwada ki, ko zuwa kika yi kika ce a baki ƙwaya, ko zuwa kika yi kika ce a harba miki wannan roba da ake harbawa a hannu, ko zuwa kika yi kika ce a saka miki wannan kwaroron da yake zama a bakin mahaifa? Kin san illar su? Kin san nakasin da yake kawo miki? To, ga kaɗan daga ciki. Kina so ki gamsar da abokin tarayyarki, sai kuma kika kasance kina kullum kina bushe ƙamdas kamar ƙanzo da aka saka shi a tukunya gama za ki kankare shi. To, menene fa'idarsa? Kuma ina zamantakewar ku? Ta ina za a ji daɗi a walwalar da duka lamura? Shi yana hangen ba kya gamsar da shi, ke kuma kina ganin kina iya ƙoƙarin ki don ki faranta masa rai. Ga ki ke kuma da uban kishi. Shin yaya za a ƙare? To, abin a duba. In har za ki nemi likita ya miki bayani. Da akwai abubuwa, akwai illoli. Likita, wani magunguna za ka bani ko wani shawari za ka bani na samu kaina ga bushewar al'aurata? In kin samu, sai ki ci gaba. Shan magungunan ciwon kansa barkatai, daji. Daga zaran kin je an ce a history ɗinku akwai mai ciwon daji kansa, sai ki ce bari in fara rigakafi. Yawan shan su barkatai ba bisa ƙa'ida ba yana kawowa bushewan al'aura. Ciwon shiga, diabetes, Allah ka kare mu, ka ba da kariya ga waɗanda suka samu kansu a wannan fili. Allah ka ba su mafita, ka sa su ci jarabawarsu. Yana daga cikin shi ma abu da yake kawowa bushewan farjin ya mace. Shurin mahaifa mai tauri ko mara, wanda mafi akasari muka fi saninsa da fibroid. Fibroid shi ma yana daga cikin illan da yake kawowa mata bushewan farji. Tiyatar ovary, ƙwan mahaifa, shi ma yana daga cikin babban illan da yake kawowa bushewan farji. Rashin iya sarrafa mace ta hanyar samun gamsuwar saukar da ni'ima. Maza, gare ku, wace gudunmawa kuke ba mu a wannan fanni? San kanku ya yi yawa a wannan lokaci. Daga zarar namiji ya samu gamsuwa da ya mace, sai ya koma gefe ya kwanta ya hau munshari, baya tunanin ina makomarta yake. To, yana daga cikin abubuwan da yake ta'azzara, yake munana a cikin wannan zamani. Da akwai abubuwa biyu zuwa uku da suke mummunan harka ce ga mu Hausa Fulani. Rashin gamsuwa yana jefa mata ga hanyar lesbian.
Rashin gamsuwa yana jefa mata ga hanyar bibiyar maza a waje. Rashin gamsuwa yakan sa mace ta biya wa kanta buƙata. Ka san kana da haƙƙi? Ko ka san kana da kaso a nan? Ka yi ƙoƙari lokacin da kake mu'amalatayya da matarka ka tambaye ta, kin samu gamsuwa? In bata samu gamsuwa ba, don Allah ka taimaka wa 'yar uwa, ko ka taimake mu kar ga mu faɗa ga halaka, ka gamsar da ita. Wata a lokacin ba lokacin saduwa ba za ta iya jin ta gamsu. Wani hanya da na yi bayani a farko, maza kuna kauce shi, ba ku aika masinjoji da leburori su je su aiwatar da aikinsu akan muhalli na ubangidansu. To kaga a cikin wannan akan samu naƙasu. Amfani da turaruka da sabulai ko mayuka a farji wanda kan iya kashe dukkan ingantattun ƙwayoyin halitta masu amfani na farji. Ina burge mijina, ina zuwa masa da ƙanshi. Duk abin da na samu zan afka a farjina. Shi farjin nan fa wani masaraucin mutum ne da baya son abubuwa da yawa su dame shi. Yana son waje ne na takamamme da za a killace shi a ajiye shi. Mu hankalta mata, mu daina irin wa'annan rashin hankalin. Rashin cin abinci mai kyau mai gina jiki. Gare ku iyayen gidanmu, gare ku abokan zamantakewanmu. Ina iya ƙoƙarina ina samo mata garin dawa da ‘yar kuka da ruwa da magi ta kaɗa. Ba mu ce ka sama mata nama ba, da akwai abun da yake madadin nama. A wadata miyan nan da wake, a wadata miyan nan da kayan ƙamshi. Ciman nan ta kasance ba iri ɗaya ba. In za ta ci tuwon, a sama mata kaman ganyayyaki da sauran 'ya'yan itatuwan nan. Ko ba duka a ranakun sati ba, ta samu a wasu ranakun. Da fatan za a kawo mana ɗauki. Uwa uba wanda ita ce jigon rayuwar aure, soyayya, ƙauna da jin ƙan juna, wanda shine ya ƙaura a wannan zamani. Kana tunanin ta maka guda ɗaya, bari in mata guda 10. Daga zarar zuciyarta ta bushe, ita fa za ta aikata maka abin da baka yi tsammani ba. Kai ake so ka tausasa ta, ka lanƙwasa ta, tunda ka san daga inda aka halicce mu. Da ƙashin haƙarƙari aka fito da mu. In kuna mana irin wannan riƙo na sakainar kashin, ai sai mu daɗa faɗawan inda ba shi ne ba. Da fatan magidanta, iyaye, ƙanne, ‘yan uwa, yayu, abokin tarayya, abokan mu'amalanmu, za ku ji kanmu ku kawo mana gudumawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.